Kasan a Bangladesh ɗin ɗalibai su ma sun fito suna ta zanga-zanga baya ga ita gwamnatin Sheikh Hasina ta fito ta kama wasu daga cikin jagororinsu. Sai suka ba shi shugaban ƙasa wa'adi na jiya Litinin akan cewa dukkanin jagororinsu a sake su. To amma wa'adin ya cika ba a sake su ba. Su ma ɗalibai yau suka fito suka ci gaba da gudanar da zanga-zanga. Zanga-zanga ce da ake tunanin cewa mutane akalla guda 205 sun mutu, wanda ya hada har da jami'an 'yan sanda. Sannan abubuwa da dama suna ta tasowa a ita wannan kasa, tunda kaga Sheikh Hasina din ya ɗauki tsawon lokaci yana jagoranta ita wannan kasa ta Bangladesh, kuma ana maganar cewa kusan kowanne sassa na birnin Dhaka ya ɗauki wannan abu na zanga-zanga da ɗalibai suka fara yi, wanda ya yaɗu gari.
To shi Sheikh Hasina, na karanta profile ɗin yanayin yadda tafiyar da gwamnatinsa a jaridar New York Times wadda ake buga a Amurka. Ya daɗe a kan karagar mulki, ya gina dynasty.
Shekaru 15.
Shekaru 15. Kuma kamar yadda sharhin jaridar, editorial ɗin jaridar da ya nuna, Hasina baya da wata alama ta kawo sauyin da al'ummar Bangladesh suke so, musamman ta fannin education. Shi yasa kaga ɗalibai na kuka, ɗalibai na cikin wannan zanga-zanga, saboda manufofin da Sheikh Hasina ya ɗauka ba na manufofin da za su ciyar da Bangladesh a gaba ba ne ba. Kuma idan ka tsaya ka duba, za ka ga fannin ilimi a kowace ƙasa abu ne wanda yake da muhimmanci. Ilimi garkuwar ɗan adam ce, kuma duk ƙasar da kaga ta bunƙasa a fannin ilimi yau a duniya ana ce mata wanci, to sai da ilimi. Yanzu me muke magana? Kimiyya da fasaha da ta mamaye duniya yau, ƙarfin iko irin na su Amurka da manyan ƙasashe masu arzikin masana'antu na duniya, ai ba wani abu ne kai su ga gacin ɗaukaka sai da ilimi ya kankama. Kuma idan ka duba, Bangladesh ƙasa ce wadda take da wato kusan tana cikin talauci ita kanta. In ka duba GDP ɗin da ƙasar, wato abubuwan da ƙasar take samarwa, bai taka kara ya karya ba, ballantana per capita income na mutane. Banda su ɗalibai a ƙasar da suke ganin cewa ilimi ya samu mahangurɓa, kuma suna ganin cewa abin da yake shigowa hannun ɗan ƙasa in ka kwatanta da dala Amurka bai taka kara ya karya ba. Ga tsabagen talauci, ga kuma mulki irin na shi Sheikh Hasina da ya zo domin ya zauna akan mulki har mahadi ya bayyana. Kuma ciwo ne da yake damun shugabanni a ƙasashe masu tasowa, ba wai a Afirka ba, a duk wani yanki, ko yankin su Latin America kaje, ko yankin su Caribbean, ko wasu yankuna na Asia, ko wasu yankuna a cikin Europe da sauran ƙasashe na duniya, za ka samu matsalolin da ake samu daga wajen shugabannin da suka ƙirƙiri daular zama daram akan karagar mulki na ɗaya daga cikin, musamman ma in ka zauna ka gina daula ɗin, sai ya kasance cewa babu wani abun ku zo ku gani, babu infrastructure, babu kayan more rayuwa, babu healthcare facilities, kayan da yake da alaka da lafiya. Asibitocin Bangladesh din zaka ga irin kai ruwa ranar da ake komawa na irin wahalhalun da mutane suke ciki. Wannan ɗalibai su da suka fito akan ilimi kamar mabuɗi ne suka zama wa waɗanda su kuma suke da matsalolinsu da ba su nuna ba, amma sun kalli matsalolin ɗaliban a matsayin mabuɗin idan da ita hukuma da gwamnatin Sheikh Hasina ɗin ya kamata ta kalla. Abin ma da ɗaliban suke cewa, to wai shin a iya kiran Bangladesh a cikin ƙasashen da ake ganin suna da future ta fannin ilimi?
Saboda yadda abin ya lalace.
Saboda su kurkucewar academic infrastructure ɗin.
Bari mu ci.
San ita kanta Bangladesh ɗin da ake magana tana da matsaloli na corruption.
Cin hanci da rashawa.
Irin wanda mu ma muke ta kukan cewa ya addabe mu, muna neman hanyar da za mu kakkaɓe. Kuma dama in ka dura matsalar corruption, cin hanci da rashawa da almundahana ƙasa, ita bambancin mu da Bangladesh, ai su ba su ma da resource system, ba su da kuɗi irin namu. Amma kuma still duk da irin halin da ƙasar take ciki, wasu daga cikin wanda suka samu dama, ai dama haɗarin kafa dynasty kenan. Duk inda aka kafa daula, to yana da sauƙin waɗansu su samu dama, 'yan tsiraru, ta yin abin da ba daidai ba da dukiyar al'umma da amana da aka ba su. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ƙasashe masu tasowa shugabanni su gina trust da amana a zukatan waɗanda suke mulka. Kuma kullum ba don komai ba, don saboda adalcin da kake so tarihi ya maka. Saboda duk abin da kai a matsayinka na shugaba, tarihi ba zai ma musanyar wurin gurbin zaman da zai ɗora ka ba. In ka yi kirki.
Tarihi ya ce kayi kirki. Idan ka akasin kirki, tarihi ya ce kayi akasin kirki. Babu abubuwa da suke faruwa yadda masana suka ce, duk inda kaga matsaloli sun warwatsu a ƙasashe masu tasowa, rigingimu tsakanin shugabanni da mabiya, abubuwa ne suke da alaka da rashin cika alƙawuran da ake ɗaukan wa mabiya, wanda in an cika alƙawuran nan, ai dole ne wanda duk kai masa abin da yake so ka gina ƙauna da soyayya a cikin zukatan shi akan ka. Wannan shine abin da ya kamata ƙasashe da yawa na duniya waɗanda suka samu kansu a yanayi mai kama da irin waɗannan yanayin da muke magana a kai da su sabon lalan ganin gina ƙauna a cikin zuciyar al'ummarsu, ta yadda al'ummar za su raɓe su, su raɓi jikinsu, su ji ɗumin jikinsu, su ji ɗumin ƙauna, su ji ɗumin soyayya, ta yadda ko da baka gwamnatin za a ba da reference kai lokacin gwamnatin wane mun ji daɗi irin wanda muke gani, ba za mu maimaita jin shi irin shi ba. Ba a samu aka sanya haka ba na.
To Allah ya samu dace. To ba bashi mu karkare da abin da yake faruwa tsakanin Rasha da Ukraine. Kasan mun kwana biyu muka kalli wannan turka-turka ba. Yau kana maganar kwanaki 888 ana wannan turka-turka.
Subhanallah.
Kuma abu ya ki ci ya ki cinyewa, saboda kusan sabon labari da yake fitowa a yau ɗin nan, kamfanin dillancin labarai na AFP AFP Na Faransa yana bayyana cewa ƙasar Rasha ta sake kama ɗaya daga cikin ƙauyuka na Ukraine ɗin, musamman a yankin gabashin Donetsk.
Reuters ne? Na Faransa. Donetsk. To ai wannan wani abu ne wanda yake ba abin mamaki ba ne ba, saboda mun yi predictions, mun yi hasashe akan irin wannan. Kuma shi Zelensky, a maganar da ake ciki, duhun hadari yana tunkarar Ukraine, gwamnatinsa za ta fuskanci wata matsala nan gaba ba da daɗewa ba, wanda kuma na hango ta, na yi hasashenta. Kaga zaɓen nan da za a yi Amurka, ba ƙaramin abin da zai sauya alƙiblar yaƙin Ukraine da Rasha.
Na watan Nuwamba.
Na watan Nuwamba. Matukar Trump
Kowanne a cikin ɗan takarar in ya ci kenan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ko ita Kamala Harris ko shi Donald Trump.
ita Kamala Harris, ita Kamala Harris, ai ita sai ta shi Zelensky sai ya fi ganin kamar wani soft landing ne a gurinta, saboda Trump dama shi kasan abokin Putin ne. Kuma idan Kuma shi Trump yana da a manufofinsa, ko campaign ɗin nan da ya a waɗansu daga cikin biranen da ya riga ya ci, ya je jihar Vermont ma, akwai guraren da ya je a inda yake magana ya ce America ba za ta yi juriyar kashe kuɗaɗen masu biyan haraji ba akan taimakon wasu ƙasashe da suke yaƙi da junansu domin biyan buƙatarsu.
Suna da alaƙa.
Kaga in ka duba maganar Ukraine yake kacauka. Kuma yau idan Trump aka rantsar da shi a matsayin shugaban Amurka a watan Janairu 20 ga wata, in shi ya lashe zaɓen, na tabbata daga ranar maganar biyan buƙatar Ukraine ta ƙarewa Zelensky. Tun yanzu ma abin da Zelensky ya kamata yi, ya fara gano, ai kaga yanzu ya fara body language ɗinsa ya fara nuna a soke a zaman sulhu, dan shi ya ce yanzu inda Rasha za ta motsa ta kira a zaman sulhu, a shirye yake mika kai bori ya hau. Ai shi ma yanzu a cikin hankali ya fara hango kansa wannan matsala. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya kawo na ƙasin 'yan jam'iyyar Democrat kansu suka kira ga Biden ya aje sandan neman yaƙin zama shugaban Amurka a karo na biyu, ba don komai ba saboda matsaloli da aka samu a gwamnatinsa. Ɗaya daga cikin matsalolin nan shine yaƙe-yaƙen da ya jefa Amurka, wanda har yanzu Amurka bata cimma burinta ba. Kuma in ka tsaya ka kalli abun a doro irin na conventional logic, ka yi amfani da fikira, ka kalli abun da idan basira, menene dalilin da ya sa Biden ya yi tunanin ya jefa Amurka cikin yaƙi ta hanyar taimakon Ukraine? Shi a tunanin Biden yaƙini yake yau a duniya gwamnatinsa a wayi gari an kashe kaifin Rasha a matsayin ƙasa mai ƙarfi a duniya. Yadda ya so tsarin nan na unipolar dispensation da ake faɗa, tsarin da ƙasa ɗaya take da iko, bayan kawo ƙarshen yaƙin Cold War da aka yi na cacar baka, wanda aka faro shi tun yaƙin duniya na biyu shekara ta 1945. Abinda Biden ya so, abin da Biden ya yi kuskuren lissafi ne, domin abu ne mai wahala ya yiwu a halin da ake ciki. Shi abin da ya so yau a kaskantar da ƙarfi da iko da buwaya da shahara da shura irin wadda Rasha take da shi a duniya. Sai nake cewa a tambayi Biden, mantuwa yayi? Yau ƙarfin soja da ƙarfin makamai da yawan makaman da ke rumbun ajiyar Rasha, ai in su ya kalla kaɗai a matsayin hujja zai iya karya Rasha, to da sai ce Allah ya tuba. Dalili ko anan shine, Kamalu, in ka duba dukansu ƙasashen nan guda biyu.
Suna da manya-manyan kamfanonin da suke kera makamai da ake kira MiGs. Kuma in ka duba yau an waye gari Rasha kaɗai a yanzu, ba ma Rasha kaɗai a da, ka san akwai Rasha ta da, akwai Rasha ta yanzu. Lokacin rusasshe tarayyar Soviet, ai kaga Rasha a dunkule take, wadda ake cewa Soviet Union, tana ji jamhuriya guda 15. Su suka haɗu suka dunkule suka zama abin da ake kira United Socialist Republic da ake kira Soviet Union. Kuma in ka duba za ka ga cewa a wannan lokacin akwai 'yan Warsaw Pact Military Alliance, irin kishiyar NATO da ake da ita. In ka duba kuma akwai Eastern Bloc, waɗanda suke su satellites ne na Rasha. Kaga akwai irin su Poland, akwai irin su Hungary, akwai irin su Czechoslovakia, akwai irin su Romania, akwai irin su East Germany da sauransu. Amma wancan lokacin duk suka gamu suka zama wani bloc, katanga wadda take yaƙi da katangar ƙasashen yammacin duniya ƙarƙashin jagorancin Amurka. To kai ka zo ka ce saboda kana so ka samu wani gurbi a cikin tarihin shugabancin Amurka wanda ya fi na sauran shugabannin da suka gabace ka, ka ce za ka zo ka tabbatar da ikonka da gwamnatinka, ka kuma yi mantuwa cewa Rasha ɗin a yanzu da take falle ɗaya ba irin Rasha ta da ba, tana da ɗimbin muggan makaman, tana kuma da kuɗi, tana da mai. Rasha na ɗaya daga cikin ƙasashe biyar na duniya wanda ba wanda ya fi su jibge man fetur a jibge, ɗanyen man fetur reserves. Duk inda ka duba za ka ga duk duniya yanzu ƙasashe guda biyar ne: Rasha na ciki, America na ciki, Canada na ciki, Iran na ciki, Saudi Arabia tana ciki. Wanda yake da arziki irin wannan, wanda yake da ƙarfin soja irin na Rasha, wanda yake da ɗimbin makamai a rumbunsa. Yanzu yau makamin da duniya take tutiya da shi ai bai wuce makamin ƙare dangi ba wanda ake kira nuclear bomb. Yanzu ƙididdigar ma da cibiyar Brookings Institution ta Amurka ɗin, wadda take Washington based think tank ne, wata cibiyar bincike ce wadda take da mazauninta a Amurka a nan Washington DC, ai ta fito da ƙididdiga. Ƙididdigar ta nuna cewa makaman da Europe da America suka mallaka kacokan na ƙare dangi bai kai yawan wanda Rasha ita ɗaya fallan ba ta mallaka.
Ita kaɗai.
Ita kaɗai, ƙwarai da gaske. Tana da 8,000 active nuclear bomb, tana da inactive nuclear bomb su kuma 2,000. In ka tara da active nuclear bomb da inactive nuclear bomb ɗin, to kaga za ka samu 10,000. Active nuclear bomb su ne wanda yanzu kana matsa maɓallansu za su tashi da kai. Inactive kuma suna da buƙatar Eh, suna zaman kota kwana, kamar mai mota ne da sababbin tayoyinsa a jiki, inda ta kama zai burga ya fita ya kuma aje spare part a gefe ko da za a samu saɓani.
Suna zaman kota kwana kawai.
Kuma wannan ƙasar kai kake so kaga cewa wai sai kaga ƙarshen ta, to ta ina raƙumi zai wuce ta ƙofa allura? Abin da kaman wuya. Dan haka Zelensky a yaƙin Ukraine, na faɗa na ce za a kai kadamin da shi Zelensky zai nemi ceasefire din tsakaninsa da Putin. In yau an kai gargarar da jam'iyyar Republican ta karɓi gwamnati daga hannun jam'iyyar Democrat, ina makomar Ukraine ɗin a halin da ake ciki a yanzu? In ya kasance Zelensky baya da support gaba da baya, ya rasa wannan goyon bayan, baya da majingini, babu America ɗin, babu NATO wanda za su haɗu su mara masa baya, shi kuma Putin ya kasance cewa a to tunda duk waɗanda suka ɗaure maka gindi yau babu su, ni ko bari in maka dire me ke da ba za ka iya motsi ba. Exactly abin da zai iya faruwa kenan. Amma ko da Kamala Harris ɗin, misali a ce ita ta nasarar zama shugaban Amurka, ai za ta koyi darasi daga abubuwan da ya jefa jam'iyyar tasu cikin halin da suke ciki. Da in an zo kamfe ta shirya kalubalen da shi Biden da bai sauka ba zai fuskanta, ko da bai nuna aniyarsa ta ba zai takara ba, in ma a ce yana Tare da ita aka tafi.
Tunda tare da ita aka tafi.
To duk wannan chunk ƙarfin wannan kalubalen da za a dora musu, Kamala Harris ba za ta tsallake ba. Ita za ta amsa tambayoyin tuhuma da za a yi wa Biden da yana cikin tafiya. To aikin zai dawo kanta. Ya za su yi convince ɗan Amerika cewa gwamnatinsu ta yi abin da ya kamata ta yi? Kuma na faɗa, da yawa gwamnatoci da yawa da suke rasa kujerarsu a ƙasashe wanda suka riƙa ci gaba, batun magana tattalin arzikin ƙasa ne ke durkusar da su. Wace irin dabara Kamala Harris za ta fito, wace irin hikima da hujja za ta zubar kwarara a ƙasa ta nuna wa Amerika masu jefa ƙuri'a cewa a ita jam'iyyar Democrat ita ce jam'iyya ta riƙewa ta amana, duba da ƙila su ce sun canja hali ko sun koyi darasi na irin takun da suka yi a lokacin da take tafiya tare da shi shugaba Joe Biden ɗin da ake ciki. Wannan ita ce turka-turkar da take gabansu. Ukraine tana cikin wani matsayi, Zelensky kwana yake baya bacci saboda abin da bai sani ba, menene makomar Ukraine idan babu Joe Biden da jam'iyyar Democrat.
Babash, zanga-zanga ta ɓarke a Venezuela bayan da.